Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ce taku Hafsat Ummu Khairat. Fatan dai kowa yana lafiya. Barka da wannan lokaci, alherin Allah ya kai ma kowa a duk inda yake. Kar ku manta ku danna min subscribe idan har wannan ne karonka na farko ko karonki na farko zuwa wannan channel ɗin nawa. Kuma ki danna ƙararrawa ko ka danna ƙararrawa ta sanarwa yanda da zarar na ɗora bidiyo zai rinƙa isa gare ku. Kar ku manta da yin like, kar ku manta da yin sharing a group group ta yanda sauran 'yan uwana su ma za su yi amfana da bidiyoyin da nake kawowa. Ba tare da ɓata lokaci ba, yau maganar da zan yi, ko in ce abin da zan kawo muku, abin nan hodar hammata ne zan kawo muku yanda ake haɗa ta. Ita dai wannan hodar hammata gaskiya tana da matuƙar amfani, tana da matuƙar muhimmanci. Kuma insha Allahu idan dai har kuka ji wannan bidiyo ɗina daga yau, insha Allahu kin daina siyan hodar hammata, kin daina zuwa kina kashe kuɗinki akan zuwa siyan hodar hammata. Wannan ba wani abubuwa ba ne masu yawa wanda za ki samu, ko kuma in ce ba wani abubuwa ba ne masu tsada wanda za ki haɗa wannan hoda taki a cikin gidanki ba tare da wani matsala ba. Sannan kuma kin ga kin huta kashe kuɗinki, sannan kuma wanda ma ya ke haɗa shi da kyau ya samu sana'a. Domin duk abubuwan da nake badawa matuƙar mutum zai iya haɗawa domin ya sayar da shi, ƙofa a buɗe take, babu wani matsala, saboda duk abin da za ka kawo wani ya amfana da shi ko wani ya ƙaru da shi ko kuma wani har ya mai da shi abin da zai rinƙa yin sana'a domin samun kuɗi, to wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne a gare ni. Kamar mayamayan da nake kawo muku, kamar na gashi da nake na kawo muku da su sabaya da na kawo muku, idan har mutum zai yi amfani da shi domin ya riƙe shi ma a sana'a, to mutum ba ƙaramin sana'a ma ya kama a hannun shi ba. Domin dukka abubuwa ne da mu mata muke yawan neman shi kuma muke yawan amfani da shi. Kuma duk abin da ya zamana cewa mu mata muna yawan amfani da shi, to cikin yardan Allah ana yawan samun abin nan alkhairi a tattare da wannan abin da yarda Allah. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ita wannan hodar ba tana buƙatar wani abubuwa ba ne masu yawa, abubuwa ne ƙwaya uku da za ku samu. Na farko za ku samu alum, na biyu kuma za ku samu miski, garin miski ko ki siyo ƙura-ƙuran, na uku za ki samu turare, madarar turare kenan. Ya za ki yi mishi? In kika sami alum ɗinki za ki niƙe shi, ki dake shi yayi laushi, za ki samu miski ɗinki shi ma ki dake shi yayi laushi. Wasu za su ce kamar ya miski? Eh, misik nake nufi, misik. In ka je gurin masu sai da kayan turare sai ku ce a baku misik. Kun fahimta? Sai ku ce a baku misik. To aka baku misik ɗin za ku gan shi dunƙulalle ne kamar sukari a duddunƙule haka. To in aka baki shi, to za ki ji ma yana wani fitar da wani ƙanshi ƙanshi. To wannan shi ne ake kira misik. Kun fahimta? Misik sunan shi. To idan kika samu misik ɗinki, kika samo alum ɗinki, za ki haɗa su guri ɗaya sai ki daka su, ki tabbatar ya yi laushi kamar fulawa sosai, za ki daka shi ya laushi. Sannan abu na ukun da za ku nema shi ne za ki samu madarar turare, kalar madarar turaren da kike buƙata. Za ki samu turaren fashion ne, ko za ki sami turaren bakor ne, ko za ki sami turaren Lailatul Sahara ne. Duk wanda dai ƙanshin turaren da kika tabbatar ya miki shi za. To duk kalar turaren da kika ga ya miki, to da shi za ki yi amfani. Kun fahimta? Ba kuma kowane kalar turare ake samu ake amfani da shi ba, a'a. Za ki samu turare wanda ake amfani da shi na jiki ne, ba wai turare kowane irin turare kika samu ko na kaya ko na sauransu za ki amfani da shi ba, a'a. Akwai turare wanda ake amfani da su kamar a cikin humra da kulakca da sauransu. To kamar turaren da ake amfani da shi a kulakca za ki yi amfani da shi, ko turaren da ake amfani da shi a humra za ki iya yin amfani da shi hajiyata. Za ki samu wannan alum ɗin ne da misik, za ki dake shi ya daku sosai. Sannan kamar yadda na gaya muku, wannan madarar turaren da kika je kika siyo, sannan sai ki ɗan ɗiga kaɗan ki juya, ki juya a cikin wannan garin da kika haɗa na alum da misik, sai ki rinƙa ki juya su sosai da sosai. Ki tabbatar ya murmushi, ya murmushi, saboda in kina zuba turaren kamar zai rinƙa wani yana duddunƙulewa haka. To bacin idan kin gama cakuɗawa, kin zuba ɗan daidai turaren da ake saka, ba wai kuma cika shi zaki ya caɓe ba, a'a, ba za ki saka shi ya caɓe ba, ba haka za a yi ba. Kawai ɗan ɗiga shi za ki yi, ki ɗan jujjuya, idan kika ji ƙamshin ya fito shi kenan. Za ki murmushe shi, ki tabbatar da hodar ta zama kamar gari sosai da sosai. Idan kuma kika baza turare, kika baza shi ya bushe ma, kika tabbatar da ya dunƙule, za ki iya ƙara dakawa.
In za ku daka ɗin, ku sami turmi mai kyau wanda ba kuna amfani da shi gurin girki ba. Domin kuna amfani da turmin da kuke amfani da shi gurin girki, to babu shakka in kika shafa wannan hodar, barin ma in kin yi aski ko ka yi aski, tabbas zai miki zafi sosai da sosai. Wannan tarugun ko abin da kike amfani da shi na kayan yaji zai taɓa ki a jikinki sosai kuma za ki ji babu daɗi. To sai ki samu turminki mai kyau, sai ki ƙara daddaka wannan haɗin. Hai wayyo Allah hajiya ta, ke kin ji ƙanshin ma kuwa? Ai sai kin haɗa tukunna ake son na ƙwarai. Kin ga idan har kika riƙe wannan abin a sana'a, hajiya ta, kina ɗaura shi ₦50 50, ₦100 100, ai mata sallama za su rinƙa miki gida gida suna a bani hodar hammata. To sauƙi ya samu. Maimakon mutum ya je ya siyo irin robar da ake saidawa 500, 1000 da sauransu ɗin nan. To ke kuma kin samu sana'ar ki a cikin sauƙi wacce ni Hafsat Ummu Khairat na kawo miki. Kuma kin samu sana'a. Kuma nan gaba insha Allahu zan koya muku yadda ake haɗin maganin sanyi wanda mata su rinƙa saidawa a cikin gidansu. In dai kika riƙe shi shi ma a sana'a, to tabbas shi ma ki samu alkhairi sosai da sosai. Domin shi maganin sanyi ne da za ki haɗa shi, duk mace da ta gane ta yi amfani da shi ta ji daɗi ta rinƙa dawowa. Maganin sanyi ne sosai da sosai, wato maganin infection. Maza da mata duk suna amfani da shi. To idan kika riƙe shi sana'a, ai hajiya, sai dai ki ji ana a bani maganin sanyi kawai, wuni za a yi ana a bani a bani. To don Allah idan wannan ne karon ku na farko, kar ku manta da danna subscribe, like, comment, sharing group group, ta yanda su ma 'yan uwana sauran za su yi saurara kuma su amfana da shi. Abin dai buƙata kamar yadda na gaya muku, daga alum sai misik sai kuma madarar turare kalar wanda kike so. Na gode.